Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan channel namu mai suna Jiman TV. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ina mana addu'a da kuma fatan alkhairi. Yau da muka muku sabon bidiyo yadda za ka da datsi duk kiran da ake ma abokinka ko matanka ko ɗanka ko ‘yarka ko budurwanka, ko da kai baka ƙasan ko kuma baka inda suke, ma'ana baka garin da suke kenan. Wannan bidiyo yana da muhimmanci sosai, sai dai amma zamu gwada muku wannan bidiyon ba don ku cutar da wani ba, sai dai don ya zama ilimi gare mu baki ɗaya. Sa'annan kafin mu je mu fara aikin, ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe, sai ku zaɓi all. Wannan shi zai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo, YouTube su dinga muku alama. Mu je mu fara aikin.
Hello Master, welcome back.
To ‘yan uwa, wannan dai hanyar da za ka bi ka aikata wannan aiki ba a buƙatan sai ka je ka ɗauko wani application. Direct za ka zo ka shiga kan dialing ɗinka, ma'ana wajen da za ka sa lambobi. Idan muka lura a sama ga wani wadanni guda uku ga su nan a nan. Idan muka lura za mu gan su, sai ka danna wajen. Idan ka danna za ka ga settings, ga settings nan a nan wajen, sai ka danna settings. In ka shiga settings, ga sun kawo maka option da yawa, to amma kai wannan na ukun da ka ɗauka, calling account, shi za ka shiga. Idan ka shiga calling account, to sai ka zaɓi layin da kake so idan an kira ɗin ya dinga shigowa wannan layin. Ga shi kamar yadda kuke gani, layi biyu na cikin wannan, akwai MTN, akwai Zain. To duk layin da kake so idan aka kira shi wanda kake so ka datsi bayanin nasa ya dinga shigowa wannan layin, sai ka zaɓa. Yanzu misali bari mu zaɓi layinmu na farko, MTN. To muna shiga zai gwada mana wannan waje, ga wajen da aka rubuta call forwarding, to wajen za mu shiga. Idan muka shiga wajen dai loading kamar haka. Yauwa, dai buɗe mana. To gashi ya sa option da yawa, ya ce always forward, ma'ana duk lokacin da aka kira shi wancan wanda kake so ka datsi bayanan nasa ko kake so ka datsi bayanan nata ko kike so ki datsi bayanin nashi, to zai zama koyaushe idan aka kira wayansa zai dinga shigowa wayanka kai ma ko wayanki. Nan kuma na biyu sai suka ce when busy, sai dai wani lokaci idan kana busy. Kamar dai kun gane bayanin, ba koyaushe zai dinga shigowa ba sai lokacin da kake busy. To ga su nan dai da dai sauransu. To abin da za ka yi kai, sai ka zaɓi wannan na farkon. Gashi nan always forward. Idan ka shiga zai baka dama sai ka rubuta namban mutumin da kake so duk lokacin da aka kira shi kai ma ka dinga samun wannan kiran, ko kuma ki sa namban shi duk lokacin da aka kira shi ki dinga samun wannan kiran. To idan ka san namban za ka rubuta, idan kuma baka san namban ba, ga wani alama na kan mutum a nan wajen a gefe, idan kuka lura, to sai ka danna wajen. Kana dannawa zai kawo maka cikin contact ɗinka lambobinka da yawa. To duk wanda kake so sai ka danna kansa zai kai. Yanzu misali ga wani namba na abokina, bari in danna kansa. Ina danna kun ga ya kawo ni wannan waje, sai in danna wannan waje da aka rubuta turn on. Ina dannawa, ina danna shi, shi kenan zai yi saving. To duk lokacin da aka kira shi ni ma kiran zan dinga samu a wayana ba tare da ɓata lokaci ba. To kuma idan muna so mu cire wannan aiki, ya za mu yi mu cire shi? Shi ma abu ne mai sauƙi. Wannan gurin da mu sake komawa kamar yadda na faɗa muku, wa'innan madannai guda uku. Idan muka koma sai mu shiga settings, sai mu sake shiga call account, zai kawo mu kamar haka. Sai mu shiga sim ɗin da muka yi saving a wannan wajen, sai mu shiga call forwarding a wannan guri. Muna shiga zai gama loading. Idan ya gama loading za mu zo mu shiga wajen dai always forward, sai mu danna ga wajen da aka rubuta turn off. Da mu iya goge number, za kuma mu iya barin number mu yi turn off. Duk lokacin da muka sake dawowa muka sake a update, shikenan ya sake komawa kenan. Idan kuma muna so za mu iya goge number ma baki ɗaya, sai mu danna turn off ɗin. Yauwa, to sai mu danna turn off ɗin. Muna danna shi kenan. To yanzu idan muna buƙatar mu sake sa wani, shi ma za mu iya zuwa mu ɗauko number sa, ko kuma mu shiga duk dai wannan bayanin da na mana, mu shiga ya kai mu wajen da za mu ɗauko number sa cikin, ma'ana Contact ɗinmu kenan, sai mu saving. Wannan shine dai hanyar da zaka bi ka datsi dukkanin bayanan mutum idan da a kira shi, ko kuma ki datsi bayanin mutum idan da a kira shi. Sa'annan kuma, kamar yadda muka faɗa muku daga farko, ba mun koya muku wannan aikin bane don ku je ku zalunci wani ko kuma a musguna ma wani. Mun dai koyar da wannan aiki don ya zama darasi kuma da wato ilimi da sauransu ga al'umma. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a. Ina sake tunasar da ku, idan wannan ita ce karon ku na farkon zuwan ku wannan channel namu mai suna Jiman TV, ku danna mana like da subscribe, sa'annan ku zabi all. Wannan shi zai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo ku dinga samun alama. Naku a kullum Jafar Jeman, a nan kuma nake sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Hello, Master. Welcome back.